Sashen Hausa na BBC ke fatan kun wayi gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa bayan shafe shekara 2 a tsare, yau Litinin ne ƙungiyar Hamas za ta saki 'yan Isra'ilan nan da take riƙe da su tun lokacin harin 7 ga watan Oktoba. Shugaban Amurka Donald Trump ya sauka a Isra'ilar domin ganawa da 'yan uwan mutanen kafin kama hanyar Masar domin daddale yarjejeniyar zaman lafiyar da za ta tabbatar da kawo ƙarshen yaƙin baki ɗaya. A Najeriya, duk da gargaɗin da gwamnatin ƙasar ta yi wa ƙungiyar malaman jami'o'i ta ASUU game da yajin aikin da suke shirin farawa a yau, da alama bakin alƙalami ya bushe.
Sun roƙa cewa a ba su sati 3, cikin wannan lokaci za su yi abin da ya kamata a kai, amma abin takaici gwamnati ba su yi komai a kai ba. Saboda haka muka ga babu abin da ya dace mu yi illa mu bawa mambobinmu umarni su janye daga aiki.
Masana sun soma tsokaci kan muhimmancin wani taron shugabannin ƙasashe da gwamnatoci da ake kira Aqaba Conference da shugaba Tinubu na Najeriya ke halarta, da zai mai da hankali kan sha'anin tsaro a yammacin Afirka da Gabas ta Tsakiya.
Na farko, zai tattara ƙasashen Afirka da dama da kuma ƙawayensu na Gabas ta Tsakiya waɗanda suke fama da matsalolin ta'addanci. Zai ba wa Najeriya daman ƙara bitar irin darussan da su waɗannan ƙasashe suka koya wanda Najeriya za ta iya amfani da su.
To muna tafa da dukkan waɗannan har ma da ƙarin bayani kan zaɓen shugaban ƙasa a Kamaru. To amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya tukuna. Ni ne Imam Saleh. Abokai da 'yan uwan Isra'ila wannan da Hamas ke riƙe da su sun gudanar da wani zama na musamman cikin dare a tsakiyar birnin Tel Aviv a daidai lokacin da suke jiran labarin sakin su. A ƙarƙashin yarjejeniyar da aka cimma, Hamas ta amince da sakin sauran mutanen da take riƙe da su daga nan zuwa kowane lokaci. Za a miƙa su ga ƙungiyar agaji ta Red Cross, ita kuma za ta miƙa su ga Isra'ila. An yi imanin 20 daga cikin 48 suna raye, sai kuma gawarwaki 28. Daga bisani yarjejeniyar ta yi tanadin Isra'ila za ta saki fursunonin Falasɗinawa kusan 2,000.
They include 250 prisoners serving life sentences.
Wakiliyar BBC ta ce sun haɗa da waɗanda aka yi wa ɗaurin rai da rai 250 da kuma kusan 1,700 da aka kama a Gaza. Ya ce wata tawagar ƙasa da ƙasa za ta fara aikin gano gawarwakin mutanen da har yanzu ba a kai ga gano su ba. Shugaba Donald Trump ya isa Isra'ilar inda ake sa ran zai gana da 'yan uwan mutanen da Hamas ɗin ke shirin saki kafin ya jawabi ga Majalisar Dokokin ƙasar. Daga nan ne zai tashi zuwa wurin shaƙatawa na Sharm el-Sheikh da ke Masar domin halartar taron rattaba hannu kan yarjejeniyar zaman lafiyar da aka cimma. Da yake zantawa da manema labarai cikin jirgin shugaban ƙasa na Air Force One, Mr. Trump ya ce ya yi imanin cewa an kawo ƙarshen yaƙin. Ya ce duniya baki ɗaya ta gaji da faɗan. Donald Trump ɗin ya ce yana iya amincewa ya tura wa Ukraine gudunmuwar manyan makamai masu linzamin nan na Tomahawks idan har Labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. A rantsar da shugaban wata babbar rundunar sojin Madagascar da ya goyi bayan masu zanga-zanga Domos Tenan Piclas a matsayin shugaban rundunar sojin ƙasar. Har ila yau rahotanni sun ce shugabannin sojin ƙasar sun gudanar da wani taro da jam'iyyun hamayya domin tattauna makomar Madagascar. Lamarin dai ya haifar da fargabar juyin mulki a tsibirin na tekun Indiya, Wanda a baya-bayan nan ake ta samun tashe-tashen hankula tsakanin masu zanga-zanga da gwamnati akan ƙarancin ruwa da wutar lantarki. Tun ranar Larabar da ta gabata ba a sake ganin shugaban ƙasar Andry Rajoelina a bainar jama'a ba. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya sanar da kafa sabuwar majalisar ministoci da yammacin jiya Lahadi bayan shafe mako guda ana takun saƙar siyasa a ƙasar. Firaministan ƙasar Sebastien Lecornu, wanda aka ɗora wa alhakin kafa wata sabuwar gwamnati kafin gabatar da kasafin kuɗi, ya zaɓi ci gaba da tafiya da wasu da ke kai da dama. An sake naɗa Laurent Wauquiez a matsayin wato aminin Ukraine a matsayin ministan kuɗi, yayin da Jean Noel Barrot zai ci gaba da kasancewa a matsayin ministan harkokin wajen ƙasar. Laurent Nuñez, shugaban 'yan sandan Paris, shine zai zama sabon ministan cikin gida. Daftarin kasafin kuɗin da ake sa ran za a gabatar, ana nuna fargaba zai haifar da gagarumar rarrabuwar kai a tsakanin 'yan majalisar ƙasar da dama. Duk ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, ana sa ran nan gaba a yau Litinin Hamas za ta saki 'yan Isra'ila 20 da take riƙe da su da kuma garuwakin sauran da suka mutu. Falasɗinawa ma a nasu ɓangaren na jiran a sako ɗaruruwan fursunonin da ake tsare da su a Isra'ilar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce an samu ci gaba a yadda ake gudanar da ayyukan jin ƙai a zirin na Gaza. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Mukhtar.
'Yan uwa da abokan arzikin mutanen da aka yi garkuwa da su da sauran jama'ar Isra'ila sun shafe dare suna murna da fatan ganin 'yan uwan nasu da za a sako. A bisa yarjejeniyar zaman lafiya da aka kulla dai, za a sako dukkan mutane 20 da suka rage a hannun Hamas. Daga baya kuma Isra'ila za ta sako Falasɗinawa aƙalla 2,000 da suke zaman yari a Isra'ilan. Daga cikinsu akwai fursunoni 250 da aka yi wa ɗaurin rai da rai da kuma wasu ɗaruruwa da aka kama a Gaza a lokacin yaƙin, amma ba a kai ga yanke masu hukunci ba. Kakakin gwamnatin Isra'ila ta yi bayanin tsarin da suke da shi a ƙasa.
We are expecting all 20 of our living hostages to be released together to the Red Cross.
Ta ce muna sa ran a miƙa dukkan mutanenmu 20 masu rai da ake tsare da su ga ƙungiyar Red Cross, kuma a kwaso su ba tare da wata tangarɗa daga Hamas ko wata ƙungiyar ta'addanci ba.
And transported among state-aid vehicles without any displays by Hamas terror organization. The hostages will then be moved to forces inside of Israeli-controlled parts of Gaza and then transferred to the Re'im base in southern Israel.
Za a shigar da mutanen zuwa yankin da Isra'ila ke da iko a Gaza, daga nan kuma a wuce da su zuwa sansanin Ra'im da ke kudancin Isra'ila. Ayyukan jin ƙai sun fara inganta a Gaza cikin 'yan kwanakin nan bayan cimma yarjejeniyar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ita da abokan hulɗarta sun raba kayan abinci ga ɗimbin jama'ar Gaza. Mayakan Hamas sun ci gaba da sintiri a kan tituna yayin da aka samu rahoton harbe-harbe tsakaninsu da wasu ƙungiyoyin Falasɗinawa.
Rahoton da Badamasi Abdulkadir Mukhtar ya haɗa mana kenan. To idan muka je Najeriya, yau ne ƙungiyar malaman jami'o'in ƙasar ASUU ke tsunduma yajin aikin gargaɗi na tsawon mako 2. Wannan na zuwa ne yayin da ita kuma gwamnatin ƙasar ta lashe takobin aiwatar da tsarin nan na ba aiki ba biya ga malaman da ke shirin fara wannan yajin aiki. Ga rahoton Ahmad Kaba Idris.
Ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU ta baiwa mambobinta umarnin fara yajin aikin gargaɗin ne bayan cikar wa'adin da suka baiwa gwamnati a watan Satumbar da ya gabata kan ta biya musu bukatunsu. Ƙungiyar ta ASUU ta zargi gwamnatin da yin kumbiya-kumbiya wajen tattaunawa da ita, lamarin da ya janyo wannan mataki na shiga yajin aikin. Farfesa Abdulkadir Muhammad shine jami'in tsare-tsare na ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa shiyar Kano, ya mun ƙarin bayani.
Mun yanke hukuncin cewa a ba gwamnati sati 3 saboda sun roƙa cewa a ba su sati 3, cikin wannan lokaci za su yi abin da ya kamata a kai, amma abin takaici a sati 3 nan ya wuce ba a yi ba. Muka ƙara kiran wani taro na gaggawa, aka sake ba gwamnati a sati 2 da fatan cewa za su yi abin da ya kamata. Abin takaici gwamnati ba su yi komai a kai ba, kuma wannan sati 2 da aka ba da ya ƙare daga jiya Lahadi a 12 ga watan 10 na wannan shekara a kai. Saboda haka muka ga babu abin da ya dace mu yi illa mu bawa mambobinmu umarni su janye daga aiki na sati 2, da fatan cewa wannan mataki da muka ɗauka zai farkar da gwamnati ya sa ta yi abin da ya kamata a cikin wannan lokaci a kai.
Na kuma tambayi farfesan ko sun yi la'akari da tasirin da matakin da suka ɗauka zai haifar ga karatun ɗaliban?
Yayin da ka zo ka zauna ka ce ka ɗauki ma'aikaci ya maka aiki, ba ka iya biyan sa haƙƙinsa. Wannan ma zai iya sawa ma'aikacin bai yi abin da ya kamata ba, kuma zai shafi ɗaliban. A yanzu matsalar biyan kuɗin wuta kawai ya isa jami'o'inmu matsala, balle a zo a maganar gine-gine da kayan aiki da sauran abubuwan da ya kamata a kai.
Kamar ɗaliban da ke jarabawa, mecece makomarsu?
A yau Litinin daga ƙarfe 10 na safe, wasu daga ƙarfe 11, kowane rassa na wannan a jami'a domin su aiwatar da wannan ƙuduri da uwar ƙungiya ta ƙasa ta ba da. Daga lokacin da suka aiwatar da wannan taro suka sanar da hukumar makaranta, to daga wannan lokaci a yajin aiki ya tabbata wannan jami'a, kuma duk wani abu da ya shafi koyo ya shafi koyarwa to ya tsaya kenan har kuma sai bayan sati 2 idan an dawo, da fatan cewa kafin sati 2n gwamnati za ta yi abin da ya kamata a kai.
Wannan na zuwa ne yayin da ita ma gwamnatin tarayya ta yi kira ga ƙungiyar ta ASUU da su dawo teburin tattaunawa maimakon tafiya yajin aikin, wanda idan suka ƙi za su iya aiwatar da tsarin nan na ba biyan albashi idan ba aiki. A wata sanarwa da mai magana da yawun ma'aikatar ilimi ta Najeriya Folashade Biro ta fitar, ta zargi ƙungiyar ASUU da ƙin bayar da haɗin kai wajen kar su tafi yajin aikin, duk da yunƙurin da aka dinga yi na ganin an samar da daidaito. A mabambantan lokuta dai, ƙungiyar ta ASUU ta buƙaci gwamnati da ta aiwatar da yarjejeniyoyin da aka cimma a baya da suka haɗa da batun albashi da tallafin bincike, tare kuma da inganta kayayyakin aiki ga jami'o'i da dai sauransu. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To za ku iya samun ƙarin bayani kan wannan labari da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masana sun soma tsokaci kan wani muhimmin taron shugabannin ƙasashe da gwamnatoci na Akaba Conference da za a gudanar a birnin Roma na Italiya kan sha'anin tsaro a yammacin Afirka da Gabas ta Tsakiya. Taron da ake sa ran farawa gobe Talata 14 ga watan Oktoba ya ƙunshi shugabannin ƙasashe da gwamnatoci da manyan jami'an leƙen asiri da sojoji daga ƙasashen Afirka da wakilan ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa da masu zaman kansu na Afirka ta Yamma domin lalubo bakin zaren warware wannan matsala. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya isa birnin na Roma da yammacin jiya Lahadi domin halartar wannan taro. Ga rahoton Umar Shehu 'Yan Leman.
Tafiyar shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu zuwa wannan taro na zuwa ne a daidai lokacin Najeriya ke fuskantar manyan kalubalen tsaro daga ta'addancin ƙungiyoyin Boko Haram da ISWAP a arewa maso gabas zuwa ayyukan 'yan fashi da garkuwa da mutane a yankunan arewa maso yamma da arewa ta tsakiya. Wannan mummunan hali wanda ya lashe rayuka da dama kuma ya durƙusar da tattalin arzikin yankuna da dama ya sa gwamnatin tarayya ke neman sabbin dabarun yaƙi da matsalar, inda ta kalli haɗin gwiwa da ƙasashen waje a matsayin wata muhimmiyar hanya ta samun mafita. Barista Audu Bukarti masani ne kan harkokin tsaro, na tambaye shi yadda zai bayyana muhimmancin wannan taro ga Najeriya.
Taro ne mai matuƙar muhimmanci ga Najeriya, musamman idan aka yi amfani da damar da taron zai gabatar. Na farko, zai tattara ƙasashen Afirka da dama da kuma ƙawayensu na Gabas ta Tsakiya waɗanda suke fama da matsalolin ta'addanci ko kuma suka yi fama da matsalolin a baya. Kaga kenan taron zai ba wa Najeriya daman haɗuwa da manya-manyan shugabanni da manyan jami'an tsaro da masu tattara bayanai na waɗannan ƙasashe domin ƙara bitar irin darussan da su waɗannan ƙasashe suka koya wanda Najeriya za ta iya amfani da su. Haka ita ma Najeriya za ta samu daman koyar da waɗannan ƙasashe daga darussan da ta koya a tsawon shekarun nan da muke fama da matsalolin ta'addanci.
Masana sun nuna wannan ya zama dole, musamman ganin cewa matsalar tsaro ta wuce batun cikin gida, ta zama annobar da ta shafi yankin Afirka ta Yamma baki ɗaya wanda ke buƙatar mataki na haɗin gwiwa. To ko me yake ganin abin da ya kamata Najeriya ta mai da hankali a kai?
Idan ka duba jadawalin taron, za ka ga cewa an saka manya-manyan abubuwa da suka shafi Najeriya da makotanta. Misali, cikin jadawalin taron an yi nuni cewa za a tattauna matsalar faɗaɗan harkokin ta'addanci a Sahel da kuma makotanta, misali irin su Lake Chad. Kaga wannan zai ba da dama a tattauna Boko Haram da ƙungiyar ISWAP da sauransu. Abu na biyu, taron zai mai da hankali wajen gano alaƙar da take tsakanin ƙungiyoyin laifuka na ƙasa da ƙasa.
Waɗanda suke sumoga ƙwayoyi da makamai da alburusai da sauransu, da kuma wato ƙungiyoyi irin na su masu fashin jirgin ruwa ɗin nan da sauransu, a gane me alaƙar tsakaninsu da ƙungiyoyin ta'addanci irin su Boko Haram da sauransu. Wannan ma muhimmin magana ne da ya kamata Najeriya ta mai da hankali a kai. Za a duba yadda ƙungiyoyin ta'addanci suke amfani da kafafen sada zumunta da kuma intanet wajen shigar da matasa cikin ƙungiyoyin, da kuma wato yadda za a magance wannan. Kuma kasancewar shi shugaba Tinubu da kanshi ya halarci taron tare kuma da ministan tsaro da kuma wato mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, wannan yana ƙara nuna muhimmancin da Najeriya ta ɗauki wannan taron.
Za a gudanar da taron daga ranar 14 ga watan Oktobar bana. An kafa shirin Aqaba Process ne a shekarar 2015 ta hannun mai martaba Sarki Abdullah na biyu na Jordan. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Nigeria.
To a Legas ɗin inda 'yan leman yake yanzu haka agogo na cewa ƙarfe 7 ne saura kwata, haka abin yake a Kamaru da kuma Chadi. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba cikin shirin muna tafa da hira da ɗiyar ɗaya daga cikin manyan mutanen da shugaba Tinubu ya yi wa ahuwa a makon da ya gabata. Ministan harkokin cikin gida na Kamaru Paul Atanga Nji ya ce an kammala kada ƙuri'a ba tare da wata matsala ba a sassan ƙasar, duk da arangamar da aka yi tsakanin jami'an tsaro da magoya bayan ɗan takarar adawa Issa Tchiroma Bakary a mahaifarsa ta Garwa, inda yake da ɗimbin magoya baya. Ministan na magana ne jim kaɗan bayan kammala zaɓen shugaban ƙasa da aka yi a jiya Lahadi. Tun dai aka fara ƙirga ƙuri'a yayin da jama'a a ƙasar ke zaman jiran sakamakon zaɓen. Ga fassarar rahoton Paul Nji daga birnin Yawunde.
Magoya baya sun fantsama a kan titina suna bore bayan jami'an tsaro sun yi wa gidan tsohon abokin ɗasawar shugaba Biya kuma jigon adawa Issa Tchiroma Bakary ƙawanya. Sun yi aron gama da jami'an tsaro waɗanda suka harba hayaƙi mai sa hawaye domin tarwatsa su daga ƙofar gidan jagoran adawar. Duk da zaman fargaba da ake yi a arewaci, ministan harkokin cikin gidan Paul Atanga Nji ya ce an kammala zaɓen ba tare da wata matsala ba a dukkan yankuna 10 na ƙasar. Ya dai kaucewa yin tsokaci akan abin da ya faru a Garuwa, amma ya jaddada ikirarinsa na farko cewa wasu 'yan takara na shirin wallafa sakamakon zaɓe tun kafin hukumomi su sanar. Ya bayyana lamarin a matsayin abin da ba za su lamunta ba, kuma ya yi barazanar ɗaukar matakin shari'a.
Rahoton da Badamasi Abdulkadir ya fassara kenan na Paul Nji daga birnin Yawunde na ƙasar Kamaru. To a jamhuriyar Nijar gamayyar ƙungiyoyin ƙwadago ta CDTN ta bayyana damuwa a game da halin kuncin da ta ce an shiga a ƙasar sakamakon taɓarɓarewar tattalin arziki da yanayin zamantakewar al'umma da kuma tsaro. A sanarwar da ta fitar, CDTN ta sake nuna damuwa dangane da jinkirin da ake fuskanta wajen biyan albashin ma'aikata. Ga rahoton Cimaila Yusufu.
A cikin wata sanarwa ta bayan taro da gamayyar ƙungiyoyin ta CDTN ta gudanar a birnin Yamai, gamayyar ƙungiyoyin ta fito ƙarara ta yitar da halin kunci da ma'aikata ke ciki mai nasaba da jinkiri da ake samu wajen biyan albashin ma'aikata. Har yanzu wasu ma'aikatan gwamnati na jiran albashinsu na watan Satumba, yayin da malaman kwantaragi ke jiran kammala biyan albashin watan Ogista da kuma albashin watan Satumbar da ya gabata. Kamar yadda Muhammad Mansur Adamu, mamba a ƙawancen na CDTN, ya bayyana ma manema labarai.
A turba ta farin a zamantakewa 'yan ƙasa, babbar ƙungiyar ƙwadago ta CDTN tana jan kunnuwa bisa abubuwan da ke faruwa a wajen biyan albashin ma'aikata, inda a ranar yau wasu ma'aikatan gwamnati ba su samu albashin su na watan Satumba ba. Alhali 'yan kwantaragi ba a ida biyan su albashin Agus ba, kuma gashi Satumba ya mutu. A wannan lokacin kuma akwai wasu ma'aikata waɗanda suka ƙilga wata 2 zuwa 3 wanda ba a biya su albashinsu ba.
Gamayyar ta kuma kira ga gwamnatin ƙasar ta Nijar da ta gaggauta samarwa jami'an tsaro kayan aiki, ganin yadda al'amuran tsaro ke ƙara lalacewa a wasu yankunan ƙasar, ta kuma sake koma kan teburin shawara da ƙungiyoyin ƙwadago.
Tare da samar da ingantattun matakai don kaucewa rugujewar tattalin arzikin ƙasa da yanayin rayuwar yau da kullum.
Babbar ƙungiyar ƙwadago ta CDTN take kira ga gwamnati da ya ƙara alhali ga jami'an tsaro, ya ɗauki sojawa ya ba su kayan aiki don su kare lahiyar ƙasar Nijar. Sai dai duk ƙoƙarin da suke yi, har yanzu akwai wurare da dama a ƙasar Nijar wanda kwanciyar hankali bai tabbata ba. Turba ta biyu ita ce ta tattalin arzikin ƙasa. Sanin kowa ne tattalin arzikin ƙasa ba ya yi sai da ma'aikata na gari. Shi yasa muke kukan cewa inda ana ƙoƙarin tattalin arziki, wasu ma'aikata suna rasa aikinsu. Da mutum ya rasa aikin shi, saboda tattalin arzikin ƙasa ya rage, shi ma ya ja da baya. Ta wannan hanyar ce muka gani ya kamata mu kira gwamnati da babban murya da ta tashi tsaye ta tabbatar da mutane su bar rasa aikinsu.
Daga ƙarshe sai dai ta bayyana ƙudurinta na ganin an samar da zaman lahiya da kwanciyar hankali da kuma haɗin kan 'yan ƙasa da sake gina harkokin mulkin ƙasa.
A gaida Cimaila Yusufu da wannan rahoto da ta haɗa mana. To yanzu kuma bari mu sake komawa makwabciyar jamhuriyar ta Nijar, wato Najeriya, inda ƙungiyar ma'aikatan kiwon lafiya a matakin farko ta ƙasa reshen jihar Kaduna ta nemi gwamnatin jihar ta rufe makarantun koyar da ayyukan kiwon lafiya a jihar da ba su da rajista. Ƙungiyar ta yi wannan kira ne garin irin barazanar da ake samu ta likitocin da ba su da ƙwarewa a asibitocin jihar. Aliyu Abdulrashid Umar shine shugaban ƙungiyar, ya kuma yi wa Abdu Halilu ƙarin bayani akan kiran nasu.
Muna kira ne ga iyayen yara duk lokacin da suka yi yaran su makarantun kiwon lafiya, tantance irin makarantar da za su kai.
Cewa gwamnatin Najeriya dai na ci gaba da dogaro ne da basukan cikin gida da na waje domin cike giɓin kuɗaɗe. Masana tattalin arziki kuwa irin su Dr. Murtala Abdullahi Kwara na Jami'ar Umaru Musa Yar'adua da ke Katsina suna ganin rahoton da ofishin kula da basukan na Najeriya ya fitar wani tsokaci ne.
Za ka ga cewa suna sanar da Najeriya ne yawan kuɗaɗen da ake bin Najeriya ya karu kamar yadda ka fahimta. Bashin nan mun san da matsayin shi, kuma har sun faɗi da alƙalin nawa ya karu. Watakan sun ce shi wannan bashin ya karu ne da kashi 3 ko kuma kaɗan daga saman kashi 3 na yawan bashin. Wanda yanzu suke nufin cewa shi bashin in ka haɗa shi duka, watakan da external bashin da ake ciwowa daga ƙasashen waje da bashin da ake ci cikin gida, kusan ya kai yawan tiriliyan 154 na naira, wanda idan ka haɗa su ya kai wajen sama da dala biliyan 140, wanda wannan abu ne wanda yake da matuƙai tada hankali da kuma tsoratarwa a fanni na tattalin arziki. Duk da cewa idan ka diba har yanzu ita Najeriya bata kai matakin da za a ce ta shiga matsalar bashi ba in ka diba da yawan GDP ɗinta.
Sai dai duk da cewa basukan da Najeriya ke cewa ba su kai ta iya waya ba tukuna, akwai abubuwan dubawa game da hakan a cewar masanin tattalin arzikin.
Za ga cewa wannan bashin zai ƙara takura tattalin arzikin ƙasar, saboda in aka ce duk kusan kuɗaɗen da kuke samu sun tafi ne wajen biyan bashi, kaga ba za a samu kuɗaɗen da za a yi wasu aikace-aikace na more rayuwa ba. Sannan abu na gaba, za ka ga cewa wannan ƙarin yawan bashin yana nufin ƙarin rugujewa darajar naira, kuma kankankat abin da yake nunawa Najeriya ta tafi wani sahu na dogaro da bashi.
Dangane da matakan da suka dace a bi game da ɗimbin basukan da ke kan Najeriya kuwa, sai Dr. Murtala Abdullahi Kwara ya ce ai a fayyace suke.
In kana son ka hita da bashi, dole sai ka inganta tattalin arzikinka. Sannan ya kamata a ce su mahukunta a Najeriya wannan daɗi bashin sun cire shi. Ya kamata a ce ita ƙasai daga ɓangaren mahukunta ta rage yadda take kashe kuɗi, kuma ta inganta wani abu da muke ce ma check and balances. Duk abin da aka ba da kuɗin a yi da shi, ya kamata a ce an yi da shi.
Malamin jami'ar dai ya jaddada cewa lokaci yayi da gwamnatin Najeriya za ta yi karatun ta natsu game da basukan da take ciwo wa ƙasar. Muhammad Annur Muhammad, sashen Hausa na BBC daga Abuja a Najeriya.
To a Najeriya yanzu haka agogo na cewa ƙarfe 7 ne saura minti 16, haka abin yake a jamhuriyar Nijar. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC.
Tun farkon shirin kun ji cewa sama da shugabannin ƙasashe 20 ne za su halarci sanya hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya a Gaza da za a yi a Masar. To yanzu kuma sai filinmu na taɓa kiɗi taɓa karatu.
Taɓa kiɗi taɓa karatu. To jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na taɓa kiɗi taɓa karatu wanda ni Haruna Shehu Tangaza zan gabatar. Kuma domin gabatar da shirin na wannan makon na gayyato abokiyar aiki na Badariya Tijjani Kalarawi. Badariya, barka da zuwa filin taɓa kiɗi taɓa karatu.
Barka ka dai Haruna, jama'a barkanmu da sake saduwa a wani shirin na taɓa kiɗi taɓa karatu.
To Badariya, a gurguje bari in fara da wani labari na wata gagarumar tsintuwa da aka yi a gaɓar ruwan jihar Florida ta ƙasar Amurka.
Na'am.
Ke san Hausawa kan ce idan Allah ya soka, tsintuwa yake baka.
Kuɗi aka tsinta ko me?
Kwarai kuwa, wasu masu nutso a ruwa ne, wani kamfani, ma'aikatan wani kamfani kamar mai yasan gaɓar ruwa haka.
Na'am.
Suka tsinci wata taska.
To.
Ta silallan zinari da azurfa.
Kai.
Waɗanda aka ƙiyasta kuɗin.